Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wata 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugaba Macron na Faransa ya zargi Amurka da ƙoƙarin raunana Turai da mayar da ita ƙarƙashin ikonsa. Gwamnatin Siriya ta sanar da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 4 da ƙungiyar SDF ta Kurdawa. A Najeriya kuwa an kammala lakcar tunawa da Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello, inda aka taɓo batun matsalar ilimi a arewacin ƙasar.
Wato ya kamata dukkanmu mu yadda cewa harkar ilimin nan sai kowa ya sa hannu. Kowa ya sa hannu, misali ana nan ana bin iyaye masu kawo 'ya'yansu makaranta ba sa yi. Ta wani ɓangaren kuma za a kan cewa ta ɓangaren gwamnati kenan, makarantar wata da yaran amma ba malamai. Saboda kowa sai yayi nasa.
An shiga rana ta biyu da fara yajin aikin sai baba ta gani ga ma'aikatan hukumar yankin Abuja kan bukatun da za a biya musu, ciki kuwa har da batun fansho.
Muna da bukatu ne ana taka mana da yawa a gurin aiki. Akwai kuɗin da ake tara a ajiye maka a gefe. To wannan pension ɗin da muka tattara tun watan 5 ba a kai shi inda ake mana ajiya ba. Ma'aikatan wucin gadi ba biya su aikinsu ba har shekara ɗaya.
Akwai kuma labarin wasanni a cikin shirin, amma bari na fara haɗa ku da Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar.
Buƙatar Trump ta mamaye yankin Greenland da barazanarsa ta sanya haraji kan ƙasashen Turai da ke adawa da hakan su ne batutuwan da suka mamaye taron ƙungiyar tattalin arziki ta duniya da ake yi a Davos. Shugaba Macron na Faransa ya zargi Amurka da ƙoƙarin raunana Turai da mayar da ita ƙarƙashin ikonsa. Shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta yi alƙawarin mayar da kakkausar martani. Shi kuwa gwamnan California ɗan jam'iyyar Democrat Gavin Newsom ya buƙaci ƙasashen Turai da su tashi su yi tsayuwar daka su nuna wa Trump cewa bai isa ba. Ana sa ran Trump ɗin zai gabatar da jawabi a taron gobe Laraba. Majalisar Turai na shirin dakatar da amincewa da yarjejeniyar kasuwanci tsakanin Tarayyar Turai da Amurka da aka cimma a watan Yulin bara, a yayin da takaddamar da ake yi kan Greenland ke ta'azzara. Majiyoyi sun shaidawa BBC cewa za a sanar da matakin ne a gobe Laraba. Yarjejeniyar ta amince da raba harajin da Amurka ta yi barazanar sanyawa kan kayayyakin Turai da kashi 2. A yayin da ake ƙoƙarin kammala yarjejeniyar, Tarayyar Turai ta dakatar da harajin ramuwar gayya da ta sanya kan kayayyakin Amurka. Sai dai idan ba amince da yarjejeniyar ba ko aka dakatar da ita, haraje-harajen za su soma aiki ranar 7 ga watan Fabrairu. Kasuwar hannun jarin Amurka ta samu koma baya bayan masu zuba jari sun fara jan ƙafa saboda batun Greenland da kuma fargabar barkewar yaƙin kasuwanci a tsakanin ƙasashen da ke makwabtakar tekun Atlantika. Kasuwar ta karye da kusan kashi 1.5 a yau bayan an rufe kasuwar a jiya Litinin saboda hutun aiki. Kasuwannin Turai kuma sun samu koma baya a rana ta biyu a jere. Darajar dala ta faɗi a daidai lokacin da zinare da azurfa suke ci gaba da samun tagomashi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Siriya ta sanar da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 4 da ƙungiyar SDF ta Kurɗawa bayan an cimma matsaya kan makomar yankin Hasaka, wanda akasari Kurɗawa ne a yankin. Ƙungiyar SDF ta ce ta dukufa wajen tabbatar da tsagaita wutar muddin bata fuskanci wani hari nan gaba ba. Wakilin Amurka na musamman a Siriya Tom Barrack ya ce wannan shirin ne dama mafi mahimmanci da Kurɗawa ke da ita a yanzu a Siriya. Tun da farko a yau, SDF ta ce ta janye dakarunta daga sansanin Al-Hol, inda ake riƙe da dubban mata da yara mutanen da ake zargi 'yan ƙungiyar IS ne. Hare-haren da Rasha ke kaiwa babu ƙaƙƙautawa kan cibiyoyin makamashi na Ukraine sun yi sanadiyyar katsewar lantarki da ruwa da na'urorin ɗumama wuri a Majalisar Dokokin Ukraine da ke Kyiv. Wani ɗan majalisa ya wallafa cewa yanayin ofishinsa ya kai maki 12 a ma'aunin Celsius, sai dai ya ce hakan ba zai hana su yin aiki ba.
Magajin garin Kyiv ya ce harin Rasha na biyu mafi girma a babban birnin a wannan watan ya jefa rukunin gidaje kusan 6,000 cikin tsananin sanyi. Vitali Klitschko ya ce dole sai da mutum kusan 6,000 suka fice daga Kyiv cikin wannan watan saboda sun kasa ci gaba da rayuwa cikin wannan yanayin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Za mu faro daga ƙasar Siriya. Gwamnatin Siriya ta ce an cimma kwarya-kwarya fahimta da mayaƙan Kurdawa na SDF kan matsayin wani yanki da har yanzu suke iko da shi. Gwamnatin ta baiwa SDF ɗin kwanaki 4 ta amince da shirin daidaita kan yankin Hasaka wanda ke arewa maso gabashin Siriya. An dai cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu a ranar Lahadi, to amma kuma duk da haka sun ci gaba da gwabza faɗa. Ga rahoton da Umar Shehu Leman ya haɗa mana.
Al'amarin ya daɗe da zama mai sarƙaƙiya game da fafatawar da ake sa ran za a yi tsakanin gwamnati a Damascus da kuma dakaru SDF a yankin arewa maso gabas, wanda aka shafe watanni ana fuskanta. Gwamnati burinta shine ta sake ɗinke rarrabuwar kawuna da Siriya ta faɗa ciki domin ta zama ƙasa ɗaya dunkulalliya tare da cin gajiyar rijiyoyin mai da sauran albarkatun tattalin arziki da ke ƙarƙashin ikon SDF. Shi kuma rukunin da Kurdawa ke jagoranta, rayuwarsu da kuma babban yankin Siriya da ke ƙarƙashin ikonsu ne ke cikin haɗari, tare da muradinsu na kafa yankin Kurdawa mai cin gashin kansa. Sannan kuma makomar gidajen yarin da ke tsare da dubun dubatar mutanen da ake zargi da zama mambobin ƙungiyar ISIS tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke tattare da wannan dambarwa. A farkon yau, dakarun SDF sun ce sun janye dakarunsu daga sansanin Al-Hol, inda ake tsare da dubban mata da yara waɗanda ake zargi mambobin ƙungiyar ta ISIS ne. Rundunar sojin gwamnatin Siriya ta zargi dakarun SDF da barin sansanin ba tare da jami'an sun samar da tsaro ba. Yiwuwar tserewar fursunonin ISIS ya jefa fargaba da firgici. A halin yanzu, ɓangarorin biyu na iya sake ja da baya daga wata gagarumar arangamar soji. Gwamnati ta ba dakarun SDF da Kurdawa tabbaci game da yadda za a gudanar da lardin na ƙarshe da ke hannunsu, wato Hasaka, kuma an ce dakarun gwamnati ba za su shiga garuruwa da ƙauyukan Kurdawa ba. Wannan na iya tabbatar da cewa yarjejeniyar ta ɗore a wannan karon, amma har yanzu akwai yiwuwar rikicin ya sake ƙazanta.
A gaida Umar Shehu Leman, to bar shirin ya nufi Najeriya, inda aka kammala taron lakcar shekara-shekara ta tunawa da Sir Ahmadu Bello karo na 12 da bikin karramawa mai taken bayar da damar da ta dace wajen samun ilimi mai inganci a arewacin Najeriya a lokacin ɗaukar mataki na zahiri. Taron wanda aka yi a birnin Dutsen jihar Jigawa ya samu halartar wasu gwamnonin arewacin Najeriya da dattawa da kuma ƙwararru, inda aka tattauna hanyoyin da za a inganta harkokin ilimin yankin arewacin ƙasar wanda bayanai ke cewa yana cikin mawuyacin hali. Honorable Faruku Adamu Aliyu na cikin dattawan yankin da ya halarci taron kuma ya bayyana Zaradin Lawal yadda ke kallon matsalar ilimi a arewacin Najeriya.
An zaburar da mahukunta, an zaburar da jama'a, an zaburar da duk wani mutumin da yake arewa cewa shin wani ƙalubale ne yake gabanmu. An yi maganar almajirci, an yi maganar yaran da ba sa zuwa karatu, an yi maganar rashin aikin yi da sauransu. To ta maganar ilimi dai, tsakani da Allah, wato alhakin nan ba akan gwamnati kaɗai yake ba. Wato ya kamata dukkanmu mu yadda cewa harkar ilimin nan sai kowa ya sa hannu. Kowa ya sa hannu, misali ana nan ana bin iyaye ma su kawo 'ya'yansu makaranta, ba sa yi. Ta wani ɓangaren kuma za a kan cewa ta ɓangaren gwamnati kenan, makarantar wata da yaran amma ba malamai. Saboda kowa sai yayi nasa.
Amma ana cewa kamar haƙƙi ne na gwamnati ita kaɗai, har doka ma za ta iya ta tursasa mutane su je makaranta saboda miliyoyin yaran da ba sa zuwa makaranta a arewa.
To gaskiya ne, akwai irin wannan dokar ai tana nan, amma ya za ka yi da mutanenmu wanda wasu sun yadda da almajirci kawai? Ya za ka yi da mutanen da ba su yadda karatun boko ba? Ya za ka yi da wanda kwata-kwata ma yana wani ma yana nan arewan cewa yake cewa boko haramun misali? To ya za ka yi da irin waɗannan mutanen? Gaskiya ne gwamnati tana da hakki, hakkinta gwamnati tirsasa din. To su ko mutane su yadda a tirsasa su yi wannan abin.
Ga misali, ga batun almajircin nan, zaka ga wasu da dama suna cewa tsananin talauci, ba za su iya ɗaukar nauyin iyalansu ba, babu kyakkyawan yanayi, gwamnati bata samar da tsari da al'amura za su daidaita ba, shi sa wasu suke tura 'ya'yan su tafi su je su nemo abinci da kansu.
Ai ko addinin musulunci ba a ce gwamnati ɗauke maka komai ba, babu. Kuma addinin musulunci bai ce ka ta haihuwa ba.
Ka duba misali, to ai mu muke gani a arewa, wannan matsalar tamu ce. Idan wannan shine daidai, to ai ga mu nan ga duniya.
Wasu na ganin duk shekara za a taru a yi lakca irin wannan, babu wani takamaiman mataki da ake ɗauka na magance matsalolin, sai dai idan shekara ta zagayo a zo a maimaita zance a kuma watse, babu wani abu a ƙasa. Me ya kamata a yi na daban a wannan karan, saboda matsalar nan kullum ƙaruwa take?
Shugabanni su tsoron Allah shine kamar yadda ka faɗa, gaskiya ne, a tare a sha shayi, a yi magana, a rufe sai baɗi. Kamar yanzu banan nan mun gama, mun ce baɗi za a haɗu a Mina. To kamata ya daga yanzu zuwa baɗin nan, lalle idan baɗin nan ta zo, idan aka je Mina ɗin nan, a ga kan cewa mana bambanci aka samu tsakanin Dutse zuwa Mina. Misali yanzu an tashi yau an ɗau tuta an ba mutanen Mina kan cewa a shekara mai zuwa a watan Janairu a tare a can. To lalle ne abubuwan nan da ita profesa ta fito da su, ta kawo misalai jihohi irin yadda ake matsaloli. Kamar an yi magana gwamnan Naija na da shi shugaban wannan ƙungiya ya ce a lokacin da yake gwamna, yake shugabancin gwamnonin arewa, ya san akwai babu jihar arewa ya ce da take da kashi 50 na malaman makaranta. Misali ya ce akwai makarantar da a lokacinsa, ya ce bai san yanzu ba, cewa sai ka je ka tadda makaranta daga headmaster sai malaman Arabiya, wanda na tabbatar har yanzu jihohin arewa suna da irin wannan. So mahukunta su kuma su tsoron Allah cewa lalle lalle ne bai kamata a samu makaranta a kowace jihar arewa kan cewa makaranta malami ɗaya ba ne. Lalle ne kuɗaɗen da ake sawa na hanyoyi, to a rage aikin hanyoyin nan da ake yi, hakika a mai da shi harkar ilimi.
Wani zai ce kamar gwamnatin ku ce, kuna faɗa musu irin wannan shawarwar?
Ito Allah ya sani, akwai malamin da ya faɗa min cewa irinmu haramun ne mu fito fili mu gaya wa gwamnati maganganun da za mu iya gaya musu a ɗaki. Allah ya sani, Allah ya sani, shugabannin muna gaya musu daidai abin da ya kamata su yi, kuma haƙƙi yana kansu.
Honorable Faruku Adamu Aliyu kenan a tattaunawarsa da Zaharaddin Lawal. To hukumomi a jamhuriyar Togo sun tabbatar da kama tsohon shugaban mulkin sojin Burkina Faso, wato Paul Henri Sandaogo Damiba a Lome. An kuma ta sakiyarsa zuwa Wagadugu kamar yadda hukumomin Burkina Faso suka buƙata. A wata sanarwa da ma'aikatar shari'a Togo ta fitar, ta ce a ranar 12 ga watan nan ne gwamnatin Burkina Faso ta aiko da buƙatar ta sakiyar Mr. Damiba zuwa gida, wanda ake zargi da laifukan da suka hada da cin hanci da rashawa da halasta kuɗin haram ta hanyar azurta kanshi da karɓar kuɗin sata. Ga rahoton Abdu Halilu.
Bayan yin nazari da hukumomin ƙasar Togo suka yi kan buƙatar hukumomin ƙasar Burkina Faso, hukumomin ƙasar ta Togo sun ɗauki matakin da ya dace kamar yadda ma'aikatar ministan shari'a ƙasar ta Togo ta sanar, cewa an dakatar da Damiba a ranar 16 ga watan Janairun nan a ƙarƙashin dokokin sammaci na ƙasa da ƙasa kuma aka tsare shi. Gwamnatin ƙasar ta Togo ta bayar da tabbaci a ƙarƙashin tabbacin da ta samu daga ƙasar Burkina Faso da ya shafi lamarin ƙasa, mutuntawa da kuma gudanar da shari'a akan gaskiya da bin doka da oda kan Mr. Paul Henri Sandaogo Damiba, babu kuma magana hukuncin kisa. Kotun ɗaukaka ƙara ta Togo a cikin rana ɗaya ta amince da ta sa shi, kuma a ranar 17 ga watan Janairu aka miƙa Damiba a cikin hannun hukumomin ƙasar Burkina Faso, cewar ma'aikatar shari'a ƙasar ta Togo. Ta sa shi na da halaƙa ne da sabbin zarge-zarge da hukumomin mulkin ƙasar ta Burkina Faso na yanzu ke mishi, cewa Damiba na da hannu dumu-dumu a cikin wani yunƙurin juyin mulki da aka kitsa a farkon wannan wata da bai yi nasara ba. Ministan ma'aikatar tsaro ta Burkina Faso Mamadu Sana a gidan talabijin na ƙasar ta Burkina Faso ya sanar da cewa a ranar 3 ga watan Janairun jami'an tsaro sun murƙushe wata munakisa da aka kitsa domin kawo yamutsi a cikin ƙasar ta Burkina Faso da shirin kawar da shugaba Kapitan Ibrahim Traore. Tisa ƙeyar Damiba zuwa Burkina Faso ƙarƙashin tuhume-tuhume masu yawa ana ganin zai iya kawo tashin hankali a cikin sojoji da kuma 'yan siyasar ƙasar. Masu nazari kan lamuran siyasa ƙasar ta Burkina Faso na hasashen cewa zarge-zargen da ake ci gaba da yi za su iya kara rabuwar kanu a cikin sojoji da kuma za a iya ayar tambaya kan gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso ko za ta ci gaba da zama a cikin tashin hankalin 'yan tawaye da kuma rarrabuwar kanu a cikin gida ko kuma yaya za ta kasance.
To a gaida Abdu Halilu da rahoton da ya haɗa mana. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe wato 8 ne saura minti 16 a wato ƙasar ta Togo. A Najeriya kuwa ƙarfe 9 ne saura minti 16. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Za mu Mu je kuma Jamhuriyar Nijar, amma yanzu bari mu sake komawa Najeriya, inda yau aka shiga rana ta biyu a yajin aikin sai baba ta gani da ma'aikatan hukumar yankin babban birnin tarayya Abuja suka shiga tun jiya. Ma'aikatan dai sun shiga yajin aikin ne bisa neman a biya musu wasu muhimman bukatu da suka ce sun daɗe suna bibiya a biya musu su, to amma kuma suna zargin hukumomin da abin ya shafa sun yi biris da lamarin. Sai dai wani mai magana da yawun ministan babban birnin tarayya Abuja ya ce an biya wa ma'aikata bukatu 10 cikin 14 da suke korafi a kansu. To amma kuma shugabannin ƙungiyar kwadagon sun musanta wannan ikirari. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya ziyarci sakatariyar hukumar babban birnin tarayyar Abuja, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Solidarity forever. Solidarity. Solidarity forever. Solidarity. Solidarity forever.
To anan da ya gani tsaye a bakin ƙofar sakatariyar babban birnin tarayya Abuja, wato ofishin ministan ita wannan ma'aikata. Kuma na tarar da wurin rufe da kwado gabjeje ga ma'aikata nan, musamman masu shugabannin ƙungiyar kwadago sun kasa sun tsare sun hana shiga wannan wuri sakamakon yajin aikin da ke gudana. Bari mu ji ta bakin wasu daga cikinsu.
Sunana Musa Yahaya, ni ne mataimakin magatakardan wannan ƙungiyar na Tajwak rashin FCT. Muna nan ne ba wanda zai shiga domin muna yajin aiki.
To kenan ba wani abin da ke gudana a cikin ma'aikatar?
Ba abin da ke gudana a ciki. Gaba ɗaya yau tun da safe muke nan muka samu tsere, kuwa idan gwamnati bata biya mana bukatun ba, gobe za mu kara dawo kuma mu kasa mu tsere insha Allah. Har sai an biya mana bukatun mu insha Allah.
Sunana Rifkatu Iyotie. Ni ce president na unions na ma'aikatun FCTA ɗin nan. Gaskiya mun shiga yajin aiki domin muna da bukatu ne ana taka mana da yawa a gurin aiki. Kuma mun yi mitin, mun ta maganganu ko za sulhunta, amma mutanen nan ba su yadda ba. To tunda mu ba mu da wani abin da za mu yi, sai muka fara wannan yajin aikin.
Waɗanne ne bukatun naku?
Ka san kowane ma'aikacin gwamnati akwai kuɗin da ake tara a ajiye maka a gefe, in ka gama shekara 35 ko shekara 60, ko kuma in kai director ne ma ka shekara 8 za ka bar aiki, ana kiran shi pension a turance. To wannan pension ɗin da muka tattara tun watan 5 ba a kai shi inda ake mana ajiya ba. Kuma akwai jaraba da muka fara ba mu taɓa yi ba a FCT na karin girma a aiki, kuma this time around sun ce mu yi shi CBT, wato ana using computer. Amma kuma da suka fara wannan abun, mun ce amma staff ɗinmu training a kai, sun yi amma ba takamaimai ba, a sake dubawa, ba a duba ba. Akwai daraktocin da ya kamata su bar aiki. Ka taba ga inda director zai kai shekara 35 ko 60 zai tafi a ce a'a, kar ka tafi? Akwai kuma ma'aikatan wucin gadi, akwai wanda ba biya su aikinsu ba har shekara ɗaya, da duk sauran matsaloli da yawa.
To ya kika ga karɓuwar yajin aikin a tsakanin ma'aikatan ku?
A sun karɓa sosai, shi yasa ba su fito ba. Ai sun ce mana ma idan ba mu yi ba, in mu ɗin nan mun zo mitin, su za su zo su kore mu a wurin mitin din, don wannan abubuwan da ke faruwa ya shafi kowa.
To har zuwa yaushe ne za ku ci gaba da wannan yajin aiki?
Su shugabanninmu, management kenan. Ɗazu mun yi magana da su, suna ƙoƙari ƙoƙari, sun gaya mun.
To ko wannan ne yasa ofishin ministan babban birnin tarayya yake cewa an biya muku bukatu 11 cikin 14?
Ba haka ba ne. Idan akwai, ya nuna mana.
Na kuma sami shigowa harabar sakatariyar babban birnin tarayya Abuja, inda na tarar da wurin tsit, ba kowa, ba wani ofis da ke buɗe, ba kuma abin da ke gudana. Su kansu shugabannin ita wannan ma'aikata ba a bari sun shigo ba. Wannan dalili ne kuma yasa har muka baro wajen ba mu samu jin ta bakin hukumomi game da yajin aikin ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Victory, there is victory for all.
To bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin soji ta kaddamar da kwamitin ƙwararru da zai kare ta a takun sakar da ke tsakaninta da kamfanin Orano a gaban kotun wato rikicin kasuwancin ƙasa da ƙasa. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Ministan Shari'a Aliyu Dauda ne ya jagoranci bikin ƙaddamar da kwamitin ƙwararrun da aka ɗora wa alhakin tantance gaskiyar farashin uranium kin ƙasar ta Nijar, wanda ake ja-in-ja kansa sama da shekara 2 tsakanin kamfanin na Orano da kuma gwamnatin mulkin sojin ƙasar. A cikin jawabinsa, ministan ya bayyana cewa.
Apprécier sa pertinence juridique comme méthode de détermination du juste prix au regard des
Uranium ya kasance ginshiƙin tattalin arzikin Nijar shekaru da dama, kuma jigon manyan ƙawance da ƙasashen duniya. Sai dai, in ji ministan, dokokin ƙasa da ƙasa, kimiyyar makamashi da kasuwannin duniya a wannan lokaci suna buƙatar sake yin nazari mai muhimmanci kan farashin don tabbatar da cewa sun yi daidai da kimar albarkatun da ake amfani da su.
Destinés à être produits dans les différents contentieux initiés par la France et ses filières contre l'État du Niger.
To ko me gwamnatin ta Nijar ke jira daga wannan kwamiti? Aisami Ciroma, masani kan harkokin haƙar ma'adanai a ƙasar, ya mana ƙarin bayani yana cewa.
A cikin ayyukan da wannan kwamiti zai yi, zai bijiro ma gwamnati ne da hujjoji, zai ba gwamnati shawarwari game da hujjoji wanda yake iya amfani da su cikin kare kanshi a takon saƙa wanda ke tsakaninmu da wannan kamfani na Orano.
Wannan bincike zai ba ƙasar ta Nijar damar gano yadda kamfanin na Orano ya kwashe tsawon shekaru sama da 50 na hulɗar cinikayyar ƙarfen uranium yana ci da gumin Nijar kin, abin da sakataren ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan ma'adanai na Santaramin Abbas Munkaila ke cewa su ma ma'aikatan za su shigar da nasu buƙatun.
Muna shirye mu kawo gudunmuwarmu bisa wannan abun, kuma muna gani za a samu tasiri saboda duk wanda ya saya da hankali ya nazari, ya diba kasan France, ya diba kasan Niger, ya san menene uranium, menene lantarki. Ba wani babban jayayya, an san da lalle Faransa ta takura ma kasan Niger game da wannan hakon uranium. A sana mu ma'aikata da kanmu mun tashin sai mu ma kanunmu kokowa saboda mu samu hakokinmu, saboda gaskiya illolin da aka yi mana da yawa ne. Misali, a yau yadda nace, cikin kwana 10 muna iya samun mutum uku ko huɗu wanda suke rasuwa. Akwai illoli da yawa da yake.
Sai da a cewar Aisami Ciroma, sasantawa cikin ruwan sanyi ita ce hanyar da ta dace wajen warware wannan takaddama.
Shawarar da muke ba da dai shine cewa shi dai duk takon saƙa kowane iri ne a tsakanin kamfani ko da ƙasa ko ƙasa da ƙasa a game da sha'anin haƙo arzikin ma'adanan ƙasa, mafi sauƙi ko kuma mafi a'ala dai shine cewa a zamna, a koma teburin shawara, a koma teburin tattaunawa, canza yawu, a gani menene ake iya ƙaddamar da shi. Ko yaƙin duniya da aka yi, a ƙarshe sai an zo bisa teburi an zamna an tattauna, a lokacin nan za a samu maslaha mafi a'ala.
Takaddama tsakanin gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da kamfanin na Orano ta ta'allaka kan safara da kuma sayar da uranium kin da ake ja in ja kansa, inda Orano ya kaddamar da ƙara a matakin ƙasa da ƙasa bayan ya rasa ikon mallakar Somaïr da Imuraren. Nijar na da burin sarrafa albarkatunta da za ta sayar ma sabbin abokanan hulɗarta, cewa da Rasha, Iran da kuma Turkiya, yayin da kamfanin na Orano ke ƙoƙarin kare jarinsa da kuma haƙoƙinsa.
A gaida Cima'ila Isufu, ta a yau aka cika shekara ɗaya da sake dawowar shugaban Amurka Donald Trump kan karagar mulki, dawowar da aka lakabi da Trump 2.0, wadda ake ganin mai tsauri ce ga Amurka da duniya baki ɗaya, ta fara ne da ƙarin ƙarfin iko da sabon salon mulkin tirsasawa da raunana dangantaka da ƙasashen waje. Tuna tuntuɓi Dr. Yusuf Aliyu Harande, malami a jami'ar Indiana da ke Pennsylvania, ya kuma fara ne da bayyana yadda shekara ɗaya ta zamewa Amurkawa.
Wannan wata shekara ɗaya ce mai kama da shekara 10. Kusan za a iya cewa shekara ɗaya ce wadda ba a taɓa ganin irin ta ba a tarihin ƙasar Amurka. Ba don komi ba saboda irin abubuwa da suka ƙunshi wannan shekara ɗayan. Ainihin abubuwan da za a kalle su a kira su sarƙaƙiya da rashin sanin alƙibla. Tunda idan aka kalla za a ga cewar tun daga kama aikin shi a wannan karo na biyu an samu matsaloli da dama. To musamman za a kalli tattalin arzikin ƙasa na ita kanta Amurka, haka zalika za a duba a ga dangantakarta da ƙasashen ƙetare, musamman yaƙe-yaƙe da aka dinga samu a ƙasashe daban-daban, wanda kuma shi mutum ne wanda yake ikirarin cewar shi ne sarkin ko shugaban zaman lafiya. Alhali kuma karo na biyu nashi an samu rudani, rikicin Gaza da Isra'ila, rikicin Ukraine da Rasha, haka zalika a duba a ga kuma rikicin da baya-bayan nan na Venezuela, wanda a tarihin Amurka ba a taɓa ganin inda shugaban ƙasa ya shiga wata ƙasa ya yi karan tsaye a cikin tsarin siyasarsu ba.
Ta fuskar kare hakkin ɗan adam fa?
Mu ba za mu ce an samu wani ci gaba a Amurka ba. Babu ta inda aka ga wani abu wanda ya zama na cewar na kare haƙƙi, sai dai na tauye haƙƙin bil'adama. An samu matsaloli da dama da suka shafi rikice-rikice na cikin gida kanmu a cikin nan Amurka. Amma kuma za ga cewar me gwamnati ta yi don ganin an kwato haƙƙin 'yan ƙasa ko an ba su haƙƙinsu? Babu wani abu da gwamnati ta yi.
Ya batun kuma ci gaba na ƙasa?
Ba za ka iya nuna wani abu na ci gaba da za ka ce gashi an samu a wannan gwamnatin ba, musamman muka duba gwamnatin da ta bar kujera, gwamnatin Joe Biden. In baki ƙaramin misali, akwai gadoji da aka gina su a cikin ƙasar sama da shekara 150, kuma aka nemi a caccanza su, da daman su an yi nisa kan aikin su. Amma idan aka dubi wannan gwamnatin, babu wani abu guda ɗaya da za a iya cewa gwamnatin nan ta iya samun ci gaba a kan shi, illa faɗace-faɗace na cikin gida da rikice-rikice na ƙasashen ƙetare.
Yanzu kamar misali a nan Amurkar, me Amurkawa suke cewa game da wannan shekara guda da ya cika?
Da dama kika bi masu ra'ayin gurguzu suna tare da shi ba don komi ba, saboda shi mutum ne wanda ya zama da cewar suna ganin shi ba ɗan siyasa ba, abin da ya zo a ran shi koko abin da ya ga ya yi daidai da abin da yake so shi yake yi. Wasu kuma suna ganin cewar gabaki ɗaya tsarin mulkin shi ba tsari ne da ya daidai da ainihin abin da aka gina ita ƙasar a kanta. Ainihin tallafi da ƙasar Amurka take ba ma ƙasashe masu tasowa sama da shekara da shekaru, amma yanzu a wannan gwamnatin aka dakatar da duk wa'innan abubuwa.
Ta fuskar samar da ayyuka kuma fa?
Babu wani aiki da za a iya cewa an samu a ƙasar. Ko a 'yan kwanakin baya ita hukumar da take samun ayyuka a ƙasa da ta ce an samu koma baya wajen samun ayyukan yi. A zahirin gaskiya an samu rashe-rashen ayyuka, saboda in aka duba za a ga cewa akwai mutane da suka rasa ayyuka sama da mutum 200,000.
Dr. Yusuf Aliyu Harande kenan, malami a Jami'ar Indiana da ke Pennsylvania a ƙasar Amurka. To sai kuma labaran wasanni ga Muhammad Abdu.
Dan wasan Liverpool Mohamed Salah ya koma Anfield har ma ya yi atisaye a safiyar yau Talata. Ashirin da ƙungiyar ke yi na buga Champions League da masu a Faransa gobe Laraba. Salah ya buga wa Masar gasar cin kofin Afirka da Senegal ta lashe na biyu jimilla ranar Lahadi, bayan cin mai masaukin baki Morocco ɗaya mai ban haushi a wasa na takaddama. Masar ta kare a mataki na huɗu sakamakon rashin nasara hannun Najeriya bugun fenariti da ci 4-2 bayan da suka tashi minti 90 ba ci. Kungiyar Marseille na son karɓar aron ɗan wasan Arsenal Ethan Nwaneri har zuwa ƙarshen kakar bana. Ɗan ƙwallon tawagar Ingila ta 'yan ƙasa da shekara 21 ya wasa 12 a Arsenal a dukkan fafatawa, amma babu ko ɗaya gasar Premier League, sannan ya ci ƙwallo ɗaya a Carabao Cup. Nwaneri ya sa hannu kan sabon kwantaragi a lokacin bazara wanda zai ƙare a ƙarshen kakar 2030. Bournemouth ta kammala sayan ɗan wasan tawagar Hungary Alex Toth daga Ferencvaros. Tuni dan wasan mai shekara 20 ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka 5.5. An kuma fahimci cewa tun a baya kungiyoyi irin su Benfica da Galatasaray da kuma Lazio sun nuna sha'awar sayan Toth ɗin wanda ya buga wa ƙasarsa wasa tara. Fulham na tattaunawa domin ɗaukar Oscar Bobb daga Manchester City. Ɗan ƙwallon mai shekara 22 baya daga cikin 'yan wasan Pep Guardiola da ke amfani da shi a koda yaushe. Sannan ƙungiyar ta siyo Antoine Semenyo daga Bournemouth a watan nan. Majiyoyi sun shaida BBC cewar an riga an yi tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin biyu, amma har yanzu Fulham ce bata gabatar da tayin sayan ɗan ƙwallon a hukunce ba. A tseren motocin Formula 1, babban mai tsara motocin tawagar Mercedes John Owen zai bar aikin a wannan shekarar. Owen yana tare da Mercedes tun daga shekarar 2007 a lokacin da take Honda, kuma jigo ne a nasarorin da aka samu lokacin da take lashe kofuna ƙarƙashin sunan Brown a 2009 da kuma Mercedes daga 2010. Daga ƙarshe, Jannik Sinner da Madison Keys sun fara kare kambunsu da nasara a Australian Open da sanyin safiyar yau. Sinner, wanda ke neman lashe kofi na uku a jere a Melbourne Park, ya ci wasan cikin sama da minti 90 kuma nasarar farko a kakan nan bayan da Hugo Gaston ya haƙura da karawa saboda rauni, lokacin kuma dama ana caskara shi da cin 6-2 da 6-1.
To a gaida Muhammad Abdu labarin wasanni. A shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarin da ke cewa abin kunya da takaici, hargitsin da ya lalata nasarar Senegal a gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka kammala a ƙasar Morocco kenan. Babban labari mu kuma yana cewa gwamnati ta gaggauta ceto mutum 166 da aka sace a coci a Kaduna, in ji ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International. Akwai rawar salsa, hanya mai sauƙi ta warware ciwon baya.
Akwai yadda za ku hana masu kisan gilla kutsawa cikin gidajenku, duka suna shafin. To abin da ya so kenan a cikin shirin da Abda Halilu ya haɗa shi, Fatahu Muhammad ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu kwana lafiya.